Madalla. To, saboda zan ƙara, zan yi amfani kuma da wannan dama kafin dai lokacin shan ruwan na gayyaci wato shi zan gayyaci ciyaman Kano State MOPPAN domin ya gabatar da bayaninsa shi ma.
Ga Antanisa, Antanisa.
Da Allah ɗan saurara mana, muna buƙatar haɗa kai. Fati, da Allah ku saurara, ku ba mu haɗa kai mana. Aha.
Ta jaraba.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir. Ya yi facing wannan ƙalubalen squarely a kan wannan sana'a tamu a daidai wannan lokaci. Muna godiya ƙwarai da gaske ba tare da ɓata lokaci ba. Muna yi wa kowa fatan alkhairi, muna kuma roƙon Allah ya isar da kowa gidansa lafiya. Masha Allah.
Madalla, mun gode, a tafawa interim chairman. Insha Allah da zarar mun sha ruwa yanzu akwai ɗan ruwa, lemo, dabino da ɗan abu mai ɗan sauƙi sauƙi, soft one da za mu ɗan taɓa.
Hafsat Shehu.
A mun yi sallah kuma mun dawo, akwai abinci da za a ci kuma insha Allah ɗaya daga cikin mu shehin malami uba a gare mu, Malam Khalid Musa zai gabatar da lecture akan haɗin kai tsakanin 'yan fim da al'umma gari. Insha Allah yanzu da an sha akwai lemo da lemo. Yawa.
Kalubalen da ya faru a masana'antar da tamu kwanaki, daga cikin mutanenmu wani ya shiga social media ya wani bayani. Bayanin da yake 'yan jarida ne suke masa tambaya, sai ce eh, shi a nasa fahimtar ko kuma a abin da yake gani ya dace a kuɗaɗe da ake kaiwa gidajen zakka wanda ake rabawa masallatai da taimakawa makarantu, ya kamata irin waɗannan kuɗaɗen a dinga fito da wani kaso ana bayarwa ana yin fina-finai. To abin fahimtar shi, abin tambayar shi ne, shi bayaninsa da yake yana yin bayani ne a matsayin ya kamata a yi fina-finai waɗanda suke dace da al'ada da addini wanda za su iya kawo ci gaba a ɓangaren addinin musulunci. To sai mutane suka yi ca a kansa, musamman malamai suka dinga ƙalubalanta, suna ta tsinuwa, suna ta la'ana a masallatai, aka yi mana kace-kace, wanda daga cikin mu ma duk ba mu ji daɗi ba. Duk da mu ma wasu mun goyi bayan yadda ya furucin maganar, ba haka ya kamata ya yi ta ba. To malam, me zai iya cewa ta wannan ɓangare? Shin ya halatta ne wasu abubuwa da ake warewa na addinin musulunci idan ta kama a ɗauke su wani ɓangare a bayar saboda a kawo ci gaba ko jan hankali ko wayewa a ɓangaren addinin musulunci?
Musbahu M. Ahmad.
Assalamu alaikum.
Madalla.
Ai wato galibi da kullum ba saƙo ne wanda ba yadda aka yi shi ba. Idan misali aka zo aka ce ya kamata a yi fim na al'ada, ai da wajibi ne ya zamana fina-finai da suka shafi al'adar mu a gina su, suka shafi addinin mu a gina. A Turkiya ba ga shi an yi fim na addini ba, hatta masallacin Juma'a, limamin Juma'a da shi a cikin fim ɗin ma har izoyi sallar gawa da sauransu. Amma idan kana magana kamar wannan kuɗin gidan zakka, kuɗin gidan zakka kala biyu ne. Akwai kuɗin gidan zakka da mutane suke kawo zakka, ko kuɗin zakka da ita gwamnati ce take bayarwa sai a raba mutane. Idan wanda gwamnati take kawowa a raba mutane, to sai a ce ita ma gwamnatin ta ware, ko da yake da yawa muna ji an ce an ware biliyoyi za a ba masu fim, amma mun san ba sa samu. Amma idan misali gwamnati ce, amma idan zakka ce mai kuɗi, idan misali a ce masu kuɗi su ware wani abu na zakka a zo a yi fim, to zai wahala ka samu goyon bayan malamai a kai. Saboda me? Su har yanzu ba su san bambanci tsakanin fim na haram da na halal ba. A wurin su duk fim haram ne. Amma idan misali kana magana masu kuɗi su kawo gudunmuwa don a yi fina-finai na gina al'ada, wannan wajibi ne. Amma idan ko aka ce a'a, a cikin rabon zakka ne a ɗauko wa fi sabilillahi, na kai la'akari akan ɓangaren ilimi da aka ce a ba da zakka don gina ilimi don kaza, sai a ce ka ba da kuɗin zakka a ɓangaren fim ba zai zama laifi ba. Idan aka kalli ku fi sabilillahi da malamai suka yi fassara cewa za ka yi duk wani abu na al'umma, daga cikin aikin al'umma kuma akwai fim da tsarinsa. Da haka babban abin kallo shine mu 'yan gefe guda muna buƙatar wayewa, su ma Domin shi ne buƙatar. In aka ce a ɗauki kuɗin zakka a matsayin mafi sabilillahi, a yi abin da ya shafi al'umma, a yi fina-finai ne da za a nuna mutane al'ada da tarbiyya, sai a ce babu komai. Idan kuwa ɗauki kuɗin zakka ne a zo a ce za a yi fim kawai na nishaɗi ba tare da wani dalili mai ƙarfi da yasa za a yi wannan abu ba, sai a ce babu komai.
Madalla, tambaya ta ƙarshe duba da akwai wasu activities ɗin.
Assalamu alaikum. Ɗan bayani ne nake so in yi. A algafata malam, akwai lokacin da nake Madina, mun je aikin hajji ni da Yakubu. So sai na ga wani malami a nan Kano, wato Yusuf Ali, sai ce a kira ni. Da na gan shi a masallaci sai nake ta ƙoƙari in gudu dan kada ya min magana, dan na san yawanci malamai in sun gan mu suna mana irin caɗin nan ku kaza kaza kaza. So da na so wajen gudu haka dai, sai wani balarabe ya sake tsaye da ni, ce ga wani can yana kira. So na gani ya gani baya da zai, sai na tafi wajen sa. Ina zuwa da sallama, assalamu alaikum, irin ɗan abin nan ɗin. Sai ce a wannan fim ɗin da kuka yi part 1, ya ban ga part 2 ba, kuma ku dinga fim ɗin gaba ɗaya mana kuna haɗa su. Sai na yi mamaki yadda ya mun magana. To da na yi mamaki sai na ce ala gafata malam, ai ni da ina tunanin ko duk kuna zagin fim, kuna cewa kaza, shi yasa ma da na ganka wallahi ban so zo ba, guduwa ne. Sai ce a'a, sai ce bari in baka wata kissa. Sai ka mun wato sai bani tarihi na manzo sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake zaune da sahabbai, mala'ika Jibril ya zo ya canza, ya yi shiga ta wani balarabe, ya zo yana masa tambayoyi akan addini, sahabbai suna ji, yana ba su ansa. So sai bani misalin wannan wato hadisi, sai ce to in ka duba manzo sallallahu alaihi wasallam ya san cewa mala'ika ne ya canza, amma sai yau sahabbai shiru dan me? Dan su ƙaru da wani abu. So sai bani misalin wannan, sai nake cewa malam, wannan misalin yayi daidai da fim ɗin koko?
To ai daman shi Yusuf Ali adabi ne, ya san soyayya, ya yi waƙoƙi na soyayya wanda yake in ya ba ku kuka karanta a fim za ku yi mamaki. Na waƙoƙi da yawa waɗanda yake ƙauna da shauransu. Wannan abin da ya faɗa gaske ne, amma abin da yake so a gane shi ne idan misali ka zo ka ce zuwan mala'ika Jibrilu kai fim ɗinsa ya yi kyau da shauransu, amma mutane ba za ka zo ka ce za ka musu hujja da wannan akan yin fim ba, sai su ce ka wulaƙanta hadisin Annabi, ba kowa ne zai fahimta ba. Amma daidai ya faɗa. Ai dama wani abu na fim ba shine ka ga yadda wani abu yake, ka yi ka duba scenario ɗin, ka kuma ka kawo shi yadda mutane za su fahimce shi. Ai shine fim ai. Shi yasa malamai da dama sun yi rubuce-rubuce a kan fim, musamman malaman Misira. Littattafai na fim, ni kaina ina da su da yawa. Ka fahimta? Amma babban matsalar shine mu inda muke mu atmosphere namu is not conducive. Saboda me? Saboda rashin wayewa da muke da ita da mu da malamai duk gaba ɗaya. Za ka fahimta. Amma ba da ka ba ai kowane abu zuwan mala'ika Jibril ba wannan ba, hatta Badar ba ga sun yi fim na yaƙin Badar ba. Ba wani abu da ba za ka yi fim ɗinsa ba. Amma shi ne kamar da ya ce a ɗauko yadda annabi ya yi fim ko aka wani abu mai kama da fim, shi ne babu. Amma kowane abu na rayuwar annabi za ka iya masa fim. Ya halatta. Kawai abin da ake nema in za a yi shi ne a samu tsari.
Jama'a, amfani da wannan dama a daidai wannan lokaci na gayyaci wato leadership, interim leadership na Kano State MOPPAN domin su presenting din award a wurin wato a Malam Ibrahim Khalil. Da mun karɓi award za mu koma tambaya guda biyu. Eh. To, Hajiya Saratu, bismillah. Bismillah.
Awa, ai ni na ɗauki komai.
Salamu alaikum. Tambaya ta ita ce da Allah, Islamically, a addinin Musulunci ya halatta mace ta yi harkar fim ko bai halatta ba?
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Sai lokacin da kika fara fim ba kika tambaya.
Wanda ba a so. Amma mace ta fito a fim, ga su ƙuriya mace sabo da aka yi ba, ga su ƙwarya ƙira da shauransu, duk fina-finai ne masu kyau. Mace za ta iya fitowa, ba wani abu da aka ce mace ba za ta yi ba kamar yadda namiji zai yi, sai da abin da ba a rasa. Mace tana da abubuwa guda 70 da ta saba namiji, shi kuma namiji ba shi da abubuwa 70 da ya saba mace.
To madalla, a gurguje zan gayyaci Salisu.
A film industry da shauransu. To sannan kuma akwai matsala ta ku kanku na film industry din ma, ku kanku da an san daman duk inda fim yake ba a rabo da faɗa da rigima a tsakanin actors da producers da waye. An san akwai wani rigingimu saboda ana son samun son kai ko ƙauna ko wani ya fi kaza ko wani an fi son sa ko kaza, wannan ba za ka hana wannan ba. Amma ku dinga exposing ɗin kanku, kowace rigima komai ƙanƙantarta a fito da ita fili kuma a tallata ta. Wannan ina ba kuskure ne wanda yake bai kamata wannan. Sannan kuma wani lokaci idan kuka zo kuka shirya fim, idan za ku yi wani lokaci ba za ku kirawo mutane masu hankali a dubi fim ɗin ma a gyara shi kafin ya tafi ba. Kawai in kuka ga ya gamsu shi kenan sai ku tafi. Kuma wani abin ya shafi malamai ko ya shafi mai wata sana'a, mai wannan sana'ar ba za a zo a sami cikakken ilimi daga wurinsa yadda za a shirya shi ga abin da gaske ba ne.
Mai Jidda.
In ka ɗauki Bones, wannan fim da ake yawan yi yanzu, Bones na America wanda ake yin sa a Universal. Kaga duk da NCIS, duk likitocin kamar shi wannan dattijo, kaga likita ne na asali, professional ne. To in an tashi wani lokaci ba za a ɗauko wani professional ya shigo cikin fim ɗin ya yi wani abu ba as a profession ya yi shi ba, ba zai ba. Haka kuma wani lokaci in ana yin fim, ba kwa yin fim ya nuna natural, sai ku yi shi ya zama fim irin namu na da. Sai ga ana yin fim da gani ka san sak abu ne. Amma kaga za ka ga fina-finai, dan ni an koya min fim a Cambridge. Yauwa, na yauwa. Za ka ga cewar wani lokaci a titi ko wani ya riƙo leda an ba shi kuɗi ko dala 1, dala 2, a ce kawai ka gita, sai ya gita, sai ga kamar natural abin yake tafiya. Amma ku fim babu, sai dai ga yara suna tsalle suna karo. To da haka kuna da challenges da yawa na cewar wato shi kansa ita wannan makaranta ta Jos ta industry da shi wannan professor Basir Kano ya koya muku da littafansa da ya rubuta, duk na karanta da shauransu. Wato dole aikin har yanzu professionalism bai yi ƙarfi sosai a cikin harkar fim a ƙasarmu yadda ya kamata ba. Ko da waɗancan na kudu da suke 26 har ya zuwa duniya ya yi rubutu irin na shirya fim, ga mai magana, ga kaza, ga kaza akan Hajjaju bin Yusuf da Sa'idu bin Jubair, ya kuma rubuta shi kamar yadda ake rubutun fim, a karanta ga kowa a bashi abin da zai je ya haddace ya zo ya yi aiki. Amma a tsari na addinin musulunci zamanin sahabbai babu, saboda ba wannan. Amma abin da aka sani, an san yara ana ba su dama su je su yi wasa. Sannan abin da aka fi fahimta shine tsere na gudu, tsere na abun hawa, kokawa, da tsere na ruwa da shauransu. Sannan kuma an san ana ba yara ƙanana sukan zo su yi wasanni irin nasu na yara a kan yashi, wanda kuma wannan wasa na yara kowa wani yanda yaro yake dacin ya gina gida ko ya yi rijiya ko ya yi kaza, duk waɗannan akwai su.
Eh? Eh, bacci ga Aminu bacci can. Bari ma ɗan. A Aminu bacci the best editor.
Amma ba za ka iya zuwa ka ce zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko zamanin sahabbai an zo ana yin kaza ba. Da kamar ball ce, da ce ka ce ball, sai a ce ball zamanin sahabbai da suka je Suriya yara su kuma ba a hana su yi ba.
Ga TY Shaban.
Amma kamar sinima ko fim a lokacin su babu wani abu, sai dai kawai abin da Balarabe ya sani usulul fanni shine misali kamar ka ɗauki Suratu Yusuf, ka kalle ta yadda aka tsara ta, ta yi kama da yadda ake tsara fim, ya zama da cewa fitowa ɗaya, fitowa ta biyu, fitowa ta kaza, fitowa ta kaza, za a ga kamar wannan. Amma ba za ka zo ka ce da shi zamanin Annabi an shirya fim ba, don ba a yi a wani lokacin ba. Da a ce a lokacinsa an yi sai a yi hukunci, to ai babu. Amma in ka ce kana magana kan challenges da yake fuskantar 'yan fim ya fi mu a ƙasanmu shine cewa a ƙasashen duniya gwamnati tana ba da kuɗi mai yawa a film industry, kuma ita ma tana sa a yi mata fim kamar su Law and Order misali CIS misali, CSI misali, da shauran fina-finai. Ga shi ma yanzu ina jin ranar Monday za a fara nuna fim ɗin Corona. Gwamnati, wato challenging da yake fuskantar, challenges da suke fuskantar film industry a Najeriya shine ba a bayar da kuɗi mai yawa ga film industry yadda za su zama sun yi fim na gwamnati a kowane. Na biyu shine cewa kamar wancan da muka yi ta rigima kada a rushe shi, wancan film village da muka nemi cewa lallai a bar shi a Kano, amma su kansu 'yan fim ba su taimaka mana ba, su kuma gwamnati kuma ba su taimaka mana ba.
Aunty T.
Sannu da zuwa da a dawo lafiya, daidai kuma yake da ashar. Mai kyansa mai kyau ne, mara kyansa mara kyau. A lokacin Daular Usmaniya, shekara kamar 300 ko 4 ko 5 da suka wuce, an so a yi fim na Annabi Musa alaihi salam. Wasu Yahudawa suke so za su yi, amma Daular Usmaniya aka tambayi malamai suka ce ba za a yi wannan fim ba. Amma daga baya abin da malamai suke kai a yanzu, hatta malaman Saudiya, in ka koma cikin littafin su na Allajnatu Da'ima, wato kwamitin fatawa na dindindin, sun yarda cewa za a iya yin fim, sai dai kawai abin da suka yi magana abu guda biyu ne. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ake so a yi fim a kansa, ko a kan Sayyidina Abubakar, Umar, Usman, Ali, to wannan akta ba zai fito ba. Shi ne kawai. Wato idan aka ce za a yi fim na Annabi sallallahu alaihi wasallam ko na wani annabi ko wani sahabin annabi kamar Abubakar, Umar, Usman, Ali, to shi wannan akta ba zai bayyana a gan shi a fili ya yi acting a matsayinsu ba. Sai dai ya zama na kamar yadda aka yi fim ɗin nan na Annabi Ibrahim, a dinga jin magana amma ba za a ga mutum ba. Kamar da yake cewa he said da shauransu. Amma duk wani wanda ba annabi ba, ba waɗannan manyan sahabbai ba, to kowane mutum zai iya fitowa ya yi acting kamar su. Wannan babu laifi. Sannan kuma shi fim ko sinima ba laifi ba ce a shari'ar musulunci, sai idan abin da aka yi akwai laifi a ciki. To shi kuma fim wata hanya ce ta isar da saƙo, saboda hanyoyin isar da saƙo dai guda uku ne: ko ka ji, ko ka gani, ko ka karanta. To shi kuma fim guda biyu ne, kana ji, kana gani. Kuma ita ce hanya mafi kyau, mafi saurin isar da saƙo, saboda mutum yana ji kuma yana gani. Kuma har akan samu wani ma akwai subtitle, yana ji kuma yana gani kuma yana karatu. To su malamai ba suna suka fim a matsayin fim ba, sai dai su soke shi idan hanyar isar da saƙon nan ba ta yi kyan da za ta isar da saƙon ba, ko ba ta tsaru tsaruwan da zai ba da wannan saƙon ta hanya mai kyau. Misali, idan kana so ka nuna mata suna shiga mara kyau, ba za ka zo ka ba wa mace dama ta zo ta yi shiga irin wannan ba, ta sa pant, ta sa brazier. Wannan ba za a yarda da wannan ba. Amma idan akwai wata hanya da za a iya shigar da wannan saƙo, wannan ya halatta. Kuma shi ya sa in aka kalli tsari na scenario na fim da yadda ake tsara shi, to wajen wannan isar da wannan saƙon zai shiga. Kamar yadda kuka sani, ko a fina-finai na Hollywood, wata mace ba ta son a rungume ta, wata ba ta so a yi mata kiss, ko da abu ya shafi irin sex wanda yake ba na gaske ba ne, ba ta so. Da haka idan aka zo za a yi ta, sai a yi kiss da wata mace ba ita ba ce, amma sai ka ɗauka ita aka yi kiss. Kamar mutumin da zai faɗo daga sama, wani ba zai yadda ya faɗo daga sama ba, yana jin tsoro. Sai a sa wanda baya jin tsoro sai ya faɗo, kafin ya faɗo sai kyamara ta harhaɗa, sai a ga wancan ne ya faɗo.